Understand. Gashi nan daga nan gurin, sai ka danna shi a haka. Idan ya kawo maka nan, duk wannan bayanai ne yana da buƙata idan za ka karanta. Ka gani, ga yanda za ka yi. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau na kawo muku wata sabuwar hanya ce wadda za ku samu data kyauta unlimited a layin Airtel a taƙaice. To amma kafin in nuna muku yadda za ku samu wannan abu, ina mai tunatar da ku cewa idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma, da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media da duk wani chatting da kake domin wasu ma su amfana. Kamar yadda na muku bayani a farkon magana, ina so in nuna muku yadda za ku samu data kullum a taƙaice 10 gig, 5 gig, 5 gig, 10 gig har zuwa unlimited dai a kullum, ya danganta yanda ka yi, iya ƙoƙarinka. Amma fa yana yi ne a layin Airtel kaɗai. Sannan kuma a kowane lokaci abin zai iya tsayawa. A yanzu dai yana aiki. Idan ya kasance ka kalli bidiyon daga baya abun ya canza, to insha Allah sai ka haƙuri, idan an ƙara samun wani za mu sake nuna muku yadda ake. Sannan kuma abun ana amfani da wasu file ne guda biyu wanda za ka je ka yi download, zan nuna muku su. Sannan zan ajiye muku link ɗin file ɗin a description ɗin wannan bidiyon, wanda shi za ku je ku danna ku ɗauko shi, sannan sai ku yi downloading ɗin shi. Shi za ku sa, shi ne zai sa abun ya aiki 100%. To kamar yadda na muku bayani shine, farko dai abin da ake da buƙata, za ka zo ka shiga link ɗin na description ɗin bidiyon. A nan ne za ka iya ganin wannan link ɗin. Idan kuma baka yi wannan, to ka shiga cikin Play Store. Misali, idan ka shiga cikin Play Store, bari mu gani, ka shiga cikin Play Store kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store, nan gurin searching abin da za ka rubuta, sai ka zo ka rubuta HA Tunnel. Yawwa, kun gan shi nan, suna da yawa. To wannan muke da buƙata ka ɗauka. Application ɗin suna da yawa irin su wanda suke aiki. To wannan shine wanda zan amfani da shi, shi nake buƙata kuma ku ɗauka. Zan ajiye muku link ɗin shi kuma a description, saboda idan ko da kun zo ba ku gan shi ba, kuka biyo ta description zai kawo ku nan wajen kai tsaye. Abin da za ka yi duka bai da nauyi, kun gani gashi nan duka duka 7 MB ne, ba nauyi gare shi ba. Nan kuma sama da mutum miliyan 1 ma suna amfani da wannan application ɗin. Kun ga yana da matuƙar amfani. Abin da za ka yi na gaba, sai ka zo ka danna install, misali kamar haka. Ba shi da nauyi, yanzu nan zai gama installing, ya danganta ga yanayin network. Amma fa yana aiki ne da layin Airtel na Najeriya, saboda yana yi da wasu layuka, amma na Airtel na Najeriya da shi muka gwada a yanzu muka ga yayi. To shi yasa muka ga ya dace mu nuna muku domin kuma ku amfana. A yanzu haka yana yi, za su iya canjin wannan. Idan ka gwada ka ga kuma bai yi, za mu riƙa canza muku wannan files ɗin lokaci zuwa lokaci. Da zaran cewa kun yi amfani, in kuka ga ya tsaya, idan muka lura cewa ya tsaya, to an canza file kenan, ana updating. To insha Allah za mu ɗauko mu sa muku shi a cikin description ɗin nan. Za ku riƙa duba link ɗin bidiyon lokaci lokaci, zai ringa kai ku description, za ku riƙa kai ku site ɗin da za ku je ku ɗauka ɗin. Yawwa, to kun ga yanzu ya gama downloading kenan. Abu na gaba da za ku yi shine, za ka zo sai ka danna open a nan, ko ka buɗe shi ta nan, ko ka je can kan desktop ɗin. Kowa ya san yadda ake buɗe application. Abin da za ka yi da farko, sai ka zo sai ka danna open. Idan ka danna open, abin da za ka yi zai nuna maka nan haka kamar haka. To kun ga yadda zai kawo muku wannan fuskar haka. Saboda haka idan ya kawo maka nan gurin, za ka iya zuwa sai ka danna later nan gurin. Kun gani, sai ka sake danna nan gurin later in kana so, in baka so ka yi joining ɗin su. Idan ya kawo maka wannan fuska, abu na gaba sai ka zo ka danna OK understand. Gashi nan daga nan gurin sai ka danna shi a haka. Idan ya kawo maka nan, duk wannan bayanai ne yana da buƙata idan za ka karanta. Ka gani, ga yanda za ka yi wasu abubuwa duk sai ka karanta ka gani. Abu na gaba da za ka yi, sai ka zo ka danna OK a kan shi. To abin da nake so in nuna muku shine, idan ka danna OK a kan shi kamar haka, ga wani wuri nan daga nan connection, gashi nan kun gan shi daga nan gurin, sai ka zo ka danna alamar nan ka kunna. Kun gan shi nan gurin, To abin da za ka yi na gaba, daga nan sama ga wasu layuka nan guda uku, sai ka zo ka danna a kansu. Idan ka danna, sai ka zo nan bayan ka yi downloading wancan file ɗin ɗayan wanda yake cikin description ɗin. Idan ka yi download ɗin, zai je ya shiga cikin download ne. Sai ka je, sai ka zo sai ka danna misali, sai ka zo ka danna wannan a nan gurin, sai ka ba shi dama ya shiga cikin folders ɗin. Wannan talla ne, za ka ba shi dama. A nan gurin sai ka je ka nemo wannan file ɗin da ka yi downloading, sai ka je ka nemi cikin folder wanda aka rubuta mata download. Misali, idan ka zo ka kun gan shi nan, wannan shine download, sai ka zo ka shiga cikin shi kamar haka. Kun ga abun nan. Wannan shine file ɗin wanda muka yi downloading. Ku lura da shi da kyau. Kun gane? Sai ka zo ka ɗauke shi ka sa. Idan ka sa, to kun gani gashi nan yanzu ya hau nan. To abin da za ka yi kawai shi kenan. Sai ka danna start misali. Kana danna start zai kawo kamar haka, sai ka sake danna OK. Idan ka danna OK, abin da zai kawo zai, kun gani gashi nan ya fara reading, yana wannan yana magana starting. To kun ga abin da ya ce nan ya bada mata. To abin da za a yi, sai ce ka kalli bidiyo. Abin da za a ce, sai ce ka kalli bidiyo domin ka samu lokacin wannan. Kun gani? To abin da za ka yi, sai ka kalli bidiyon. Yawwa, kun gani? Gashi nan mun tara nan gurin, sai ka zo sai ka ce ka kalli bidiyo tukunna, sannan zai ƙara lokacin. Ku lura daga nan ƙasa, gashi nan minti 9 ne ya fara counting. To abin da za ka yi na gaba kawai sai ka danna watch. Abun yana da buƙata ka kalli bidiyo ne. Iya bidiyon da ka kalla, iya data hours ɗin da za su nuna ma. To kaga kuma yana buƙata a taƙaice wayarka ta kasance tana da 4G.
Every love story is beautiful, but ours is my favorite.
To kun gani?
I hope this can express how I feel about you.
Yanzu gashi nan mu gani, sai ka kalli bidiyon, ka bari sai ya gama counting second ɗin. Gashi daga sama yana counting. Ku lura daga nan gurin, gashi nan. Idan ya gama counting, sai ka zo sai ka danna a kan shi, sai ka kulle bidiyon, za ka ga zai ƙara maka lokaci. Kun gani? Sai ka zo sai ka danne, sai ka zo sai ka kulle shi haka misali. Idan ka danna, to ku lura da kyau. Kun gani? Abinda za ku lura ku gane, kun ga gashi nan. Nan gurin sai ka danna OK, kaga gashi nan ya baka cewa ya bada awa 5. To a haka kawai sai ka zo kai minimizing ɗin shi. Idan kana sai kai minimizing ɗin shi kawai, ka shiga ka ci gaba da browsing ɗinka hankali kwance. Za ka shiga YouTube, ka shiga Facebook, ka shiga ko ina ma har tsawon awa 5 ɗin nan ba tare da ka rasa network ɗinka ba. In yayi connecting daga nan sama kuma za ka ga mukulli, gashi nan shaidan mukulli, alaman cewa yayi connecting kenan. Sannan kuma idan kana da buƙata ka ƙara lokaci, kun gani? Idan kana da buƙata ka ƙara lokaci, add time, gashi daga nan gurin. Kun lura da kyau. Kun gani? Gashi nan aka ce get 1 hour. In ka ƙara kallon wani bidiyon, to haka za ka yi ka ƙara, in ka ƙara kallon bidiyon za ka ga ya ƙara baka lokuta sosai. Za ka ga yana nuna maka wannan ɗin. Ka gani? Yanzu gashi nan ga bidiyon nan yanzu yana wannan. Saboda haka wannan shine bidiyon. Na rage murya ne saboda yanayin kada ya zama cewa copyright. To yanzu gashi nan yana counting a nan gurin. Na farko dai shine zai baka awa 5 ɗin nan kai tsaye. Sannan kuma na biyun, idan ka je zai rinƙa ƙara maka awa ɗaya ɗaya. To kaga in kana ƙarawa babu iyaka kenan. Iya adadin shiganka intanet a wannan wuni, iya adadin abun da zaka samu. Ka gani? Ka gani? Ka lura, kun gani yanzu ya koma awa 6 ko? Kun ga gashi nan ya koma awa 6. To haka zaka ci gaba da wannan idan kana da kai minimizing kawai ka ci gaba da browser hankali kwance. To idan wannan bidiyon ya burge ku, da Allah ku danna mana like, sannan ku yi mana share, ku tura mana abokanku duka a social media. Sannan kana da ƙarin bayani ko baka gane wani abu, to kai mana comment, insha Allah za mu ƙara muku bayani akan yadda abun yake. Na gode.